Ya za a yi jihar Kano a ci gaba? Ya za a yi jihar Kano a sami gyara? Ya za a yi wa'annan yaran da suke fitowa suke rashin tarbiyya, rashin da'a, suke aibata addinin mu da al'adar mu ta Hausawa, a yanke hukunci a kansu? Wasu 'yan iska sun ga zuwa suna karɓar belin su. Kotu ta yi hukunci, ta yanke hukunci, ta yi abin da ya dace, amma wasu sun je sun shiga sun fita, an bada belin ta. A haka ake taron za a gyara? To kowa ma waye je karɓo belin ta, Allah isa yasa ta zama kamar yadda Murja take. Babu da'a a cikin lamarin Murja, amma wasu sun shiga sun fitar da ita tun ranar Alhamis ba aka ɓoye abin saboda munafunci ne a lamarin. Kai, tabbas wallahi tallahi akwai munafunci a lamarin nan. Kuma billahi da zai lawa duk wanda muka ji sa hannunsa sai mun fito mun faɗa ko mun gaya mutane waye shi, ko mun mai fatan Allah isa ta koma kamar yadda Murja take. Kai, abun ba science a ciki, ba technology, gaba ɗaya hauka ne. Murja ta fita. Ya za ka fahimci wannan abu da Allah? Shikenan mu ba za a yanke hukunci da yadda addinin mu ba ko al'adar mu, sai wani ɗan iska ya zagaye je ya karya abu. Ƙasar nan aka ta gyaru, aka jihar Kano muke so mu samu, wallahi ba za mu samu sassaucin kuncin rayuwar da ake ciki ba inda da irin su Murja. Allah ya kiyaye, kan ma kowa ya gyara.
Sunana AC Musbahu Ƙofar Nasarawa, kakakin gidan ajiya da gyaran hali reshen jihar Kano. Muna so mutane su sani cewa gidan ajiya da gyaran hali gida ne wanda yake ƙarƙashin gwamnatin tarayya, kuma gida ne wanda ake ajiye mutane masu jiran shari'a da wanda aka ɗaure su. Kuma gida ajiya da gyaran hali gida ne wanda takarda ce take kawo mutum, haka zalika takarda ce take fitar da mutum. Duk mutumin da aka kawo shi gidan ajiya da gyaran hali, matuƙar takardar ma bata cika ba ma ko aka samu kuskure a ciki, to ba za a sake shi ba. Domin yadda ka san banki, wato banki idan ka kai takarda, misali ka kai kuɗi, sai ka bi duk wasu matakai da za ka bi sannan a baka kuɗinka. In sa hannunka bai yi daidai ba, to kuma gina ajiya da gyaran hali ba za ta baka ba. Kuma duk jihar Kano muna da sa hannu dukkanin wasu alƙalai da suke jihar Kano. Ba wai haka ake kai mutum ba, kuma ba haka ake ɗaukar mutum ba. Ana ɗaukar duk wanda aka kai shi gidaje da gyaran hali, takarda ce take kai shi da sa hannun alƙali, kuma takarda ce take fitar da shi da sa hannun alƙali. Wannan shine ka'idar ɗaukar shiga da fita na gidaje da gyaran hali. Kuma da ake maganar cewar ita wannan baiwar Allah ta gudu, dokar mu shine ba a guduwa a gidaje da gyaran hali. Gidaje da gyaran hali, in ka kama katanga ka gudu, dokar mu harbi ne. Haka zalika barantana kuma sai ka ratsa ƙofofi ne masu yawa da tsaro a cikin gidan har ka fito haraba sannan ka fita, da za a yi mamaki a ce wai ta silale ko ta gudu a hannunmu. Gidaje da gyaran hali takarda ce ta kawo Murja, kuma takarda ce ta fitar da Murja Kunya.
A yanzu dai haka ɓangarori da dama ba su ji daɗin bada wato Murja Kunya beli da aka bada ba, inda suke magana akan bayanin da Aminu Daurawa ya yi, inda yake cewa bai kamata kada wani ko gwamnati ko kuma wanda yake majibancin gwamnati ya shiga cikin wannan rigima ba, wato ya shiga cikin wannan shari'a ba, wanda kuma a yanzu wato sai gashi an nemi an bada belin wato Murja Ibrahim Kunya, wanda abun ya ɗaure ma mutane kai da dama. Tuni dai ake ganin dama cewa ba lallai bane a ce Murja Ibrahim Kunya ta ci gaba da zama a gidan gyaran hali, inda wasu ke kallon cewa aka iya shiga a ɗauko wannan ko kuma a fito da ita ko kuma wasu an so belinta. Yanzu dai ta ƙare wa wato wanda ake ganin cewa yanzu dai ta ƙare a shari'a in tunda an ɗauki beli an bada, yanzu dai zama ne da za a ci gaba da yi na shari'a. Sai dai kuma dama a irin wannan tuni Malam Aminu Daurawa yake magana cewa ya kamata kowa ya koma gefe, kada ya sa musu domin gyara suke yi. To amma sai dai kuma hakan ta ci tura.